Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Barista Haruna, wanda ko da lokaci muke tare da ku a irin wannan lokuta masu albarka a cikin Afirka Gadonmu. Kamar kullum, insha Allahu, muna ɗaukan maudu'ai da bayanai daban-daban wanda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi musamman ƙasashenmu a Afirka da kuma ainihin wato wasu yankunanmu da kuma sassan ƙasashen duniya. Kamar ko da lokaci, insha Allahu, yau kam za mu tattauna akan wato zanga-zangar lumana da ainihin wato shi Dan Bello, wanda aka sani da wato Bello Galadanci, wanda aka sani da Dan Bello, ainihin wato mai kwarmata bayanan sirri, shi da Sowore, wato Sowore wani korare ko kuma shi ma jajirtacce mai fafutuka ainihin wato a yankin, musamman a yankin Yorubawa. Wannan matasa dai sun zamanto wato 'yan kwarmata bayanan sirri, 'yan gwagwarmaya na samun 'yanci da kuma wato nuna gaskiya sai an yi adalci. Mafi akasari Dan Bello an san shi wato ya shahara a wajen bayyana ko tonon silili na wasu 'yan siyasa da shugabanni, ka har ma malamai bai bar su ba. Kuma a hali yanzu haka, lokacin da iso Najeriya, ana tunanin ma kamar an kama shi a airport ɗin Malam Aminu Kano. To daga baya aka ce dai wai 'yan sandan sun ce suna kula da lafiyan shi ne kaza kaza, lokacin da Barista Abba Hikima ya je airport kuma suka tafi tare. To sai gashi a Abuja suna jagorantar zanga-zanga ainihin wato na tsofaffin 'yan sandan Najeriya na matsalolin da suke fuskanta na rashin ainihin wato galihu da su fansho da gratuity da dai wasu abubuwa da suke dawo musamman tsofaffin jami'an 'yan sanda a Najeriya. Dan Bello ya yi bayani kuma akan cewar wato shi a shirye yake ya ci gaba da jagorantar wannan al'amarin, kuma a shirye yake ya zauna a gidan fursuna domin ya san ba zai tsira ba. To haka zalika a kansa za mu tattauna insha Allahu, wanda yake kuma an yi mai wata tambaya, aka ce ya aka har yanzu ba a taɓa ba cin hanci ba ne a wato ko kuma cin hanci ne aka ba shi yake jagoranta wannan zanga-zanga. Ya ce shi yana ma jira a zo a bashi cin hancin din wani sabon bidiyo ya bayyana. To insha Allahu za mu tattauna akan wannan maudu'in, akan wa'annan matasan da suke jagorantar zanga-zangan 'yan sanda. 'Yan sanda suna da matsaloli, ba ma 'yan sanda kaɗai ba, mafi akasari ma'aikatanmu a Najeriya ko kuma a ƙasashenmu a Afirka, yawanci idan suna kan aiki albashi bai taka kara ya karya ba. Haka zalika bayan sun bar aiki su zamanto kuma abun tausayi, ba fansho, ba gratuity, ba wani allowance allowance da yake fita. Daga ƙarshe ku ga farfeso, malamin jami'a, ya zo ya zama abun tausayi. Malamin makarantar primary school, secondary school, malamin makarantar share fagen shiga jami'a ko college, za ku ga idan ya zo ya yi ritaya sai ya zo ya zamanto abun tausayi. Haka 'yan sanda. 'Yan sanda da an kalle su an ga azzalumi, kowa da ya ga ɗan sanda ya ga azzalumin mutum, domin 'yan sanda su suna ga kaman wato suna amfani da matsayinsu kuma suna zalunta mutane, shi yasa mutane da yawa suke tsoron su. Kalman da ake faɗa, 'yan sanda abu ɗan sanda abokin kowa, mafi akasari a Najeriya ba ta aiki, domin su 'yan sandan yawanci kuma su suka ɓata tafiyansu, domin da sun samu dama sai kaga sun zalunci mutum saboda wai don su tara ko kuma don su samu abun da suka ci. Ya aka 'yan sanda da yawa suke zaluntan al'umma? Ƙarancin albashin ne ko kuma rashin godiyan Allah ne yake kawo wannan? To gashi yanzu ana ƙoƙarin sa masu yancin su yanda za su rinka samun kuɗaɗen su bayan sun yi ritaya, tsofaffin 'yan sanda kenan. To ba su kaɗai ba, kamar yadda muka faɗa, akwai tsofaffin ma'aikata da dama a Najeriya wanda suka zamanto wato abun tausayi, kamar yadda kwanan nan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɗauki ragama ya biya duk yawancin tsofaffin ma'aikata na jihar Kano kuɗaɗen pension su da gratuity, wanda yake kuma wannan yayi abun a zuwa yaba, mutane da dama sun yaba mashi ƙwarai da gaske. To insha Allahu a kansa za mu tattauna, wanda yake kusan za a iya cewa ba 'yan sanda kaɗai ba, tsofaffin ma'aikata a Najeriya bayan ritayansu suna shiga wato ainihin wato halin kuncin rayuwa, su zamanto kuma abun tausayi. Kuma ana ganin irin da yanda suka yi aiki, kaga kuma da kuma ya kasance cewar ba mai wato taimaka masu Halin da suke ciki, domin su ma lokacin da suke wannan ayyukan ɗin, kusan cewar za ga yawanci su ma ba su yi taimakon ɗin ba. To sai ya kasance su ma in tasu ta ƙare, lokacin da suke buƙatan taimako, kowa ya ja baya ya bar su. To insha Allahu za mu tattauna da ku masu kallo da sauraro da Malam Abubakar Adamu. Wannan lambar da Injiniya Adamu Sadu ya saka, a kanta ne za ku turo da bayaninku, ƙarin bayaninku a kai akan wannan maudu'i. Kuma ko yanzu ne ku turo, insha Allahu Adamu Sadu zai ɗauka, ko a rubuce ko a muryance, insha Allahu zai ɗauka. Madalla, muna nan tare da ku 100%. Malam Abubakar, assalamu alaikum, barka da zuwa.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Alhaji Yahaya Haruna Barisa.
Madalla, ya ruwa?
Alhamdulillah, ruwa lokacin shayi.
Sannu da zuwa.
Yauwa, barkanmu da haɗuwa a wannan ɗaki mai albarka kuma na gidan wannan talabijin Hausa Bakwai, tauraruwan al'umma.
Madalla.
To ina maka fatan alkhairi da kai da sauran masu kallon mu a ko ina a faɗin duniya da kuma jagororin wannan gida baki ɗaya, musamman babban darakta Alhaji Abdullahi Sa'adu da Alhaji Zakari Sa'adu da Alhaji Adamu Sa'adu wanda ke injiniyan da ke bayan na'ura a halin yanzu. To ina ma kowa barka da arziki da muka ga wannan lokaci a halin yanzu. Alhamdulillah.
Madalla, Malam Abubakar, kamar yadda na yi bayani da farko, kusan za a iya cewa ba ma 'yan sanda kaɗai ba, kuma yawanci tsofaffin ma'aikata a Najeriya idan suka yi ritaya suna zamantowa abin tausayi, wasu ma su zama mabarata.
Eh, haka yake.
Da iyalansu da su za ka ga suna gayyara. To yawanci babu wani tanadi da gwamnati take yi ko majalisa, ko kuma wato a yi tanadin da, ko da yake akwai tanadin din, misali ga fansho da gratuity yana cikin doka. To amma mafi akasari shugabannin din gwamnatocin sai su zo su riƙe kuɗaɗen, ba sa ba su. Kamar yadda muka ga Gwamna Zulum, gwamnan jihar Borno, ya yi ƙoƙari ya yi irin wannan, haka gwamnan jihar Kano. To haka zalika ɗan sanda abokin kowa da ya ba da rayuwansa wajen tsare dukiyan al'umma da talakawa, duk da ana zargin 'yan sanda da cin hanci da rashawa da kuma zaluntar mutane da kuma haramta beli kyauta da kuma wasu abubuwa. Yau inda za ka san wasu 'yan sandan ba su da mutunci, sai ta haɗo ku a police station, sai ta haɗo ku a ofisoshinsu, za ka san cewar da yawansu za ka ga kusan wato idan suka yi ritaya, abun da yake samu sai ka ga kaman alhaki ne, alhaki
Idan na fahimce ka dai, Allah ya isa mutane ke bin su.
Yawwa, kamar Allah ya isa mutane yake bin sai su zo su zamanto abun tausayi. To yanzu ya kake ganin barazanan zanga-zanga yanzu da yake so ya su fara ko kuma a fara yin ta, wato a Najeriya din ko kuma a Abuja din, ko kuma kana ga gwamnati za ta saurare su domin a inganta rayuwar tsofaffin 'yan sanda?
To alhamdulillah, wai Garba Supa ya ce ran da arna suka sha wuya, musulmai kuma kaka. Kaga wannan wani darasi ne ko kuma aya ga sauran al'umma. Ba don komai ba, a ƙa'ida da tsari irin na Najeriya, ɗan sanda, soja, civil defense, immigration, custom da sauransu ba su da jam'iyya tasu.
Ba su da shi.
Su al'umma ne na ƙasa gabaki ɗaya. To yanzu sai aka samu wani sabon salo, saboda Hausawa na cewa sarki goma zamani goma.
zamani
To sai kasance yanzu a matsayinka na Alhaji Yahaya Haruna Barasa, yau da Allah zai maka gwamnan Kaduna, to sai su zama na tamkar 'yan amshin shata a wurinka. Ko ka gane ko? Ni idan ka san ina cikin manya-manyan masu adawa da kai, sai kai amfani da su, ko da na fi littafi gaskiya, haka za a zo a tsare ni. Ko kana fahimta ko? To saboda haka kaga wannan ya saba ma aiki irin na ɗan sanda da muka sani, saboda ba don komai ba, ɗan sanda aiki ne na ilimi, aiki ne na wayewa, kuma su suka fi kowa kusanci da jama'a. Saboda soja, muna ma soja lakabi da wai birgiman hankaka, kowa ya ga farinka zai ga bakinka. A ƙa'ida Za a ga soja a daji ne ma, ma'ana barikin shi yake.
Marmari daga nesa.
Shi kuma ɗan sanda da inda yake, inda da mutane, to a tsakiyar jama'a za ka ga police station nan. To ga ashe yana kusanci da mutane. To menene matsalan? Za ga da ilimin su yanzu karanci ka je ka fita inspector, to za ga wani karatu kai kafin Ka samu wannan daman inspector course ɗin ka fito, ka ga da ilimi. To amma sai kasance yanzu ɗan siyasa yau wani aka yi rashin sa'a, takardar sakandare ma wallahi ba shi rubuta jarabawan da aka ci ba.
Haka ne.
Ko ka gane ko? To su da hankalinsu da tunaninsu da iliminsu sai ya zama na ya mayar da su kamar ƙwallon inda da an sa mashi ba takewa ba dubawa zai ma fasin kawai da an sa yana Allah Allah ya buga sama. Sai ya mai da police na Najeriya a matsayin haka, ma'ana sun zama 'yan amshin shata ga aikinsu, to sun sauka a kai. To amma menene inda matsalar yake? Saboda waɗanda suke jagorantar al'umman ƙasan, ban ce maka duka ba, yawancinsu wasu ba su san darajar al'umma ba, wasu su. Ko ka fahimta ko? To sai su riƙa ɗaukan su suna amfani da su. To kaga a nan kamar yadda ka faɗa a farkon shirin nan, to tasirin Allah ya isan jama'a. Ka san matsalan shi Allah ba mitin yake da mutane ba, balantana ka ce kun yi mitin wani da ka zalunta an faɗa maka ba za a yi komai ba. To tasirin kuma ba yanzu yanzu bane, in ya ga dama ya kama ka yanzu, in ya ga dama ya barka sai ka manta, in ya ga dama kuma ya barka ma sai ka koma gaban shi. To wannan yana cikin abin da yake haddasa musu wa'annan abubuwan. To amma me yake faruwa? Bai yiwuwa a ce ni ina ɗan sanda yau police ko ina soja, albashin da za a ba ɗan siyasa ɗaya a wata ya isa a biya ƙananan 'yan sanda su 500.
Haka.
To sai ka auna ka gani, sun sadaukar da rayuwarsu, sun ɗauki rantsuwa akan za su kare ƙasa. To sai aka yi rashin sa'a, albashinsu in suna gidan haya bai ishan su su biya kuɗin haya, balantana har su riƙe iyalansu. Ko ka gane ko? To ya za a yi ka je kiyaye kare ƙasa, kana da ya mace, ba abinci mai kyau, ba wurin kwana mai kyau, kaga aka rashin sa'a sai ta zama yar ta'adda ko ta zama shahararriyar karuwa, kuma kai ubanta kai kaje kare ƙasa ne. To saboda haka wannan dole gwamnati sai ta kawo tsari mai kyau wanda za a inganta rayuwarsu suna aiki, in sun gama ma kuma a inganta, sannan in kuma suna aiki sun mutu a taimaki iyalansu.
Haka.
Ka gane ko? Sannan na biyu, bai yiwuwa ni ɗin nan ina police na tafi kare ƙasa, ɗana saboda babu abinci mai kyau ko babu sukul mai kyau, me zai faru? Sai ya zama ɗan ta'adda babba. Kuma wannan menene? Gwamnati tana da laifi a ciki, tana da hannu, saboda babu yanda za yi idan Allah ya maka wadatar zuci na farko, na biyu abin da kake samu ya ishe ka ka ɗan rufa ma kanka asiri na bukatunka, to ba lallai ne abin da ke hannun wani kai kwaɗayin shi ba.
Haka.
To amma sai kasance yawanci muna shiga aikin ne yawanci da kanmu ba manufa. Me ba manufa? Babu kishin ƙasa da sauransu, sai ta san a tara abin duniya. Sannan na biyu kuma gwamnati ta matsa komai, a ce ɗan sanda ana bashi 60,000 70,000 yanzu, saboda Allah bai zai mishi a wata. Yanzu a Najeriya a gama komai a kayan abinci kawai a barka da jakan magi nawa zaka siya a rana? Ko ka fahimta ko? To mu muna kira da gwamnati ta riƙa entertaining don albashinsu. To yanzu kaga sun yi aikin ma sun gama shekara 35. To yanzu dan abin da za a baka gratuity ne fa, ba fansho ba ma, yawancin su ba ma fansho ba ne, wani gratuity sallama aikin ba a bashi ba. To za a baka miliyan 2 ko miliyan 5. Saboda Allah yanzu miliyan 5 in ba kawai ba zai sayan maka gida?
Ba zai yi ba.
In ba kawai ba miliyan 5 zai sayan maka gida?
Ba za ta.
To saboda haka gwamnati, mahukuntan da suke jagorantar ƙasar a yanzu su ji tsoron Allah, su kalli waɗannan mutanen da idon basira. Idan ba haka ba, to matsalar tsaron nan da ake tunani wallahi ba zai kare ba.
Malam Abubakar, baka ganin akwai laifin su manyan kwamandoji wanda suke jagorantar rundunonin 'yan sandan din? Kamar misali, menene amfanin ministan 'yan sanda? Menene amfanin IG, kwamishinan 'yan sanda gaba ɗaya? Menene amfanin su idan ba za su tunkari shugaban ƙasa, ainihin wato su kai kuduri ko a kai majalisa ko a kai ma shugaban ƙasa har ya kasance cewa an zartar domin a inganta rayuwar 'yan sanda?
To ka san su 'yan siyasa, barin gaya maka, na farko manyan ƙudurorin da suka fi kawowa na kansu ne. Sai su sun tashi ƙofar gida da safe sama da mutum 100 suna jiran su.
To ai IG ba dan siyasa.
Tsaya mana. A aijin ma yanzu siyasa ke ba da aijin ai. Ai siyasa ke ba da aijin. Ko ka fahimce ni ko?
Na.
Saboda haka yanzu kana tunanin akwai wani a cikin wa'annan mutanen wanda shugaban kasa zai ce mashi ai kaza ne yake? Aijin ma da kanta yanzu siyasa ne ke ba da inspector general.
To Shugaban ƙasa ba za su kai mashi kudurin ba.
Kana ji ko? Tsaya mana. Kafin a je ga shugaban kasa, a majalisar da muke da su guda biyu, akwai shugaban kwamitin tsaro, akwai shugaban kwamitin harkokin 'yan sanda ma.
Harkokin 'yan sanda, haka ne.
Ko ka fahimce ni ko? To su suna da iko su doka akan abu kaza, sannan sai su miƙa ma shugaban kasa.
Miƙa ma
To su wannan dokan ba shi ba ne a gaban su, dokan nawa za a yi musu ƙari.
Kuma kamar yadda ka ji Obasanjo ya ce ba a taɓa gwamnati mai corruption irin wannan ba. To ko ba gaskiya duka akwai alaman gaskiya. Wannan gwamnatin da yake ta siyasa ne, wa'annan majalisun da ka gani dama ya ba su su rubuta abin da suke so su riga ɗauka a wata. Yanzu a wata ɗaya kowane ɗan majalisa yana gaya maka yana ɗaukan kamar albashin profesa 100 ne a yanzu haka a Najeriya. Kuma wasu su ma na gaya maka in ka bincike takardar sakandare ba su iya zana jarabawan da suka ci WAEC ko NECO ba, rubuta musu aka yi.
Haka.
Ko ka fahimta ko? To saboda haka shi yasa ga yanzu mutane kowa hankalin shi ya raja'a a harkan siyasa, saboda siyasa ne da ka samu zama big man.
kawai ka A nan ne ake cin banza.
Da ka samu kawai yanzu muna Yahaya Barasa, to da ka samu kawai gobe ka zama big man, ba maganan barasa ake yi ba. Ko kana fahimta ko? Kana ganin farfesa ne ba, kafin ka zama farfesa a Najeriya na farko idan baka yi sa'a ba sai ka koma kana sa gilas saboda farin takarda, ko kuma kanka sai ya fari kamar dillalin tumaki, ko kuma a tsakiyar kanka sai ya zama gaba ɗaya ba gashi saboda karatu da daddare da duba takardu. Amma ka gama albashin ka bai zai ishe ka kai entertainment din rayuwanka har ka sa ɗanka private school ba. Farfesa ne fa yake faɗin wannan maganan.
Haka ne wannan.
Ko ka fahimta ko? To ina kuma ga wa'innan? Saboda haka su kuma 'yan sandan nan da kake gani yanzu, kaga babban, ka san matsalar da za mu fuskanta yanzu? Yanzu idan gwamnati bata kula da su ba, wanda ya ritaya yana zaune yana da aiki?
Ba shi da.
In tambaye ka, san bindiga ko bai sani ba?
A ƙwararre ne.
To yanzu ina mai tabbatar maka Bello Turji na iya odan kaman guda 100, ya ce su zo su koya ma yaran shi bindiga, su ba su training na wata ɗaya, zai riga biyan su miliyan 1 1 a kowane wuni.
A haka ne wannan.
Misali nake baka.
Haka ne.
Yanzu yana buƙatar ritaya police guda 100, a zo musu da shi a daji su koya ma yaran shi harbi, su koya ma yaran shi kwanton ɓauna, zai riƙa biyan su miliyan 1 na wata ɗaya. To kana tunanin yanzu wanda ya wayi gari ga iyalai a zaune ga abin nan, idan ba Allah ya sa yana da wadatar zuci ba, zai iya samun shi kan shi a can ko ba zai samu ba?
Zai tafi.
To saboda haka gwamnati ta hanzarta a saka dokan ta ɓaci akan gyara yadda za a sallami mutanen nan a ba su haƙƙinsu, tunda ba kyauta za a ba su ba.
Haka ne.
Ko kyauta za a ba su, ya dace a ba su, tunda me sun bautata ma ƙasa. Ya za a kawo wani kawai, don ba zan ce maka shaidani ko hatsabibi ba, bai yi komai ba, kawai daga an je rumfan zaɓe ya je hukumar zaɓe ya yi rijista, ya je jam'iyyar shi ya yi rijista, kawai zo ya ci zaɓe, kawai a cewa shi ne ke ruling ɗinsu, yake ba su umarni, kuma shi ne ke ba da kaza kaza.
Haka.
To kaga mutanen nan baka ba, to sai ka gani in ba su shiga cikin ta'addanci kaɗan ba, to sai su koma kuma suna horar da 'yan ta'adda. Saboda menene? Sun san bindiga sun iya. To saboda haka gwamnati ta yi ƙoƙari ta hanzarta ta daƙile wannan al'amuran tun yanzu domin a taimake su. Su ma 'yan Najeriya ne kaman kowa, kuma 'yan ƙasa ne kaman kowa, kuma in an ba su ba wai taimako ba ne, a'a, constitution na Najeriya ne ya ba da dama in sun yi wannan aikin sun gama a sallame su. Saboda haka a yi musu.
To, madalla, Malam Abubakar Adamu, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'in da muka ɗauka muku. Kamar yadda na gaya muku dai, insha Allahu, lamban da Injiniya Adamu Sadu nan ya saka a kanta ne za ku turo da saƙonku, kuma zai saka yanzu kai tsaye insha Allahu. Adamu, kamin mu ɗauki, mu saurari masu kallo da sauraro, akwai bidiyon da za mu je mu gani ko, wanda ina ga BBC ne suka ɗauka, a inda ake gudanar da zanga-zangan ɗin ko.
Muna son federal government ta biya mu hakkokinmu domin tun da muka ritaya ba su ba mu gratuity namu ba.
Muna so abin da ya zama hakkinmu, IG tare da PenCom su ba mu kuɗi kuma su cire mu a PenCom.
Kuma ba za mu bari wurin nan ba sai wannan abubuwan da muke demanding sai mun gani a hannunmu. Muna nan ne a kan zanga-zangan lumana don mu faɗa wa duniya hali da tsofaffin 'yan sanda suke ciki bayan aiki wa ƙasa na hidima na shekara 35. Don haka muna nan wurin, kuma akwai asusu wadda ake kira RSA account. Wannan RSA account ina da wurin miliyan 6 da dubu 700. Amma a RSA ɗin nan ba ni da dama na cire ko da naira 1 ne.
Na yi aikin dare, na rana, na safe, ba ni da sukuni da yarana ba, amma a ƙarshen shi abin da zan gani yanzu, na gan wulakanci ne, ban same shi da sauƙi ba. Yarana na makaranta, ba na iya biya musu buƙatar su da ya kamata. Abinci a gida ma ba na iya biya musu buƙatar su da ya kamata. Kuma ni gwauruwa ne, mai gida na rasu. Muna so abin da ya zama hakkinmu, IG tare da PenCom su ba mu kuɗi kuma su cire mu a PenCom.
Na shiga aikin ɗan sanda
1 ga watan 9, 1980. Tun da muka sauka aiki, abin as an assistant superintendent of police a ni biyu. Tun da muka sauka aikin da aka kawo, aka kirkiro wani kamfani so-called PenCom, sai aka jefa mu a ciki akan cewa wannan kuɗin da muke contributing in mun retire shine kuma za a doka a bamu don mu solving wayansu abubuwa kafin ainihin gratuity namu ya zo. To, inda manyanmu da suka ga cewa hanyar ba hanyar bi ba ne, sai su da kansu sai suka cire kansu. Abin da ya kama daga IG, DIG da AIG sun cire kansu a wannan kamfanin. Abin da muke so mai sauki ne, kudinmu a biya mu kudinmu, gratuity din namu from the federal. Tun da muka sauka kobo ba ba mu ba. Muna so a cire mu daga wannan so-called PenCom. Sauran kudin mu da ke wurinsu su hada su ba mu kayanmu. Kuma a establish mana Police Pension Board ba tare da jimawa ba, immediately, immediately. Abin da muke so kenan.
To, madalla, Malam Abubakar, ka saurari Aliyu ko Iliyasu Aliyu, tsohon ɗan sanda, da kuma ita Litinin wacece, ita ma duka dai Ka ji irin bayanin da suka yi.
tsofaffin 'yan sanda.
Wani ƙarin bayani za ka yi a kai?
To, ƙarin bayani shine wai Hausawa sun ce ganin buzu a zaure ya isa ɗan tinkiya wa'azi. Yanzu police masu ci a yanzu, masu aiki, masu aiki a yanzu, to ganin wa'annan ya zama darasi a gare su.
wanda za ka ga suna
Menene yana nuna musu? Su gyara hannunsu, su gyara iya tafiyansu, su gyara takunsu.
Kuma za su iya isa nan.
Inda wa'annan suka zo za su zo wurin ayi.
Haka ne.
Ba Najeriya ba ne? Ko ka fahimce ni ko? Ya nuna cewa idan suna sabis yanzu, su zauna da kowa lafiya, su iya mu'amala da kowa, saboda wani ba ɗan sandan ba ne ma, kila shine zai taimake su.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko? Wani ba polisin ba ne, amma saboda kai kana police, wannan rigan naka da Allah ya ara maka ya baka, bata baka dama ka ci mutuncin wani ba, bata baka dama ka zalunci wani ba. To watakila wannan rigan da aka baka hanyar wuta ne da na aljanna, duka biyu akwai a ciki. Idan ka yi aiki ka tsara gaskiyanka, hanyar aljanna ne. In ka yi amfani da wannan rigan ka cuci wani, hanya ne na wuta ka buɗe ma kanka. Sa'an nan kuma za ka gama ka zama abin tausayi. Saboda menene tasirin Allah ya sa ba sai an je lahira ba. A duniya kowa ke gani. To saboda haka sai su duba su gani. Yanzu ka duba wannan, kila ya taba zama odilin ma AIG ko odilin DIG ko menene, duk misali ga sunan ko. To amma yanzu ka ga menene, an riga an ci moriyan ganga, an gama, an watsar da koranta.
Haka ne.
Yanzu ita wannan maman da aka nuna ta yanzu, wane ne zai taba ce maka yar sanda ne? Yanzu da za a kai ta asibiti a kwantar da ita, in na rantsa maka ba za ka fara ba sai ta sha ruwa leda 12. Ko ka bance ni ko?
Har da jini ma.
Wai kar ka zo da maganar jini, maganar ruwa kawai. To kuma Najeriya fa ta taimaka shekara 35. Wannan gashi nan mahaifinmu ne misali, ya ce 1980, yau shigan shi aikin police shekara 45.
Shekara 10 da ritaya.
To ga wasu kuɗi da ya tara a wani asusu na makirci, kuma manyan da suka gane hanya ne da ba zai bille ba, daga IG, DIG, AIG, duk sun zama kansu a cikin wannan asusun, sun fita. Su sun basa a ciki. To saboda haka muna kira ga wannan gwamnati namu mai albarka, gwamnatin tarayya, saboda sun yi aiki ne ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ba ƙarƙashin gwamnatin jiha ko na local government ba.
Haka ne.
Saboda haka ta dube su, kuma akwai halin da ba za a ba su wannan abu. Saboda menene? Duk duniya babu gwamnati talaka, sai dai a samu mutanen ƙasa talakawa. Saboda a daren nan suna iya rubuta takarda zuwa safe su tafi Bankin Duniya ma su je su ciwo bashi a zo a sallame mutanen nan, saboda yan ƙasa ne kamar kowa, a sallame su.
Na ga zaman majalisa ta yau sun amince da ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓo bashi.
To bashin sai ka lissafi, akwai kuɗin 'yan sanda a ciki? Misalin tambayar da nake maka, akwai kuɗin sojoji ritaya?
Za a cika giɓin bajet ne. Akwai bajet ɗin 'yan sanda a ciki ai.
Kai, wannan dai to bari an yi mai maganin. Ko ka fahimce ni ko? Saboda yanzu kai tsaye ba zan ce maka ba za a yi ba.
A shine nake gaya maka ba.
To amma
Ai akwai budget ai a majalisa, ai a budget din shekara, ai a majalisa ai ana cire, akwai budget din.
To bari maka wani
Yasa aka akwai kwamishinan 'yan sanda, akwai kuma dan majalisa mai kula da ɓangaren 'yan sanda.
To tsaya maka wani tambaya. Yanzu da budget din ya samu gibi, kasan da 'yan majalisa suke kwashewa sun fasa? Tambaya nake maka yanzu. Kasan da suke kwashewa.
Su ma suna yin ƙasa
Mana budget ya zo da gibi. Kasan da sun kai wanda ya shekara 35 ke aiki.
Albashinsu ne, ba suna gyara ba suna ɗaukar.
Maganar da nake maka, sun kai wanda ya shekara wannan fa 1980 fa ce fa shekara 45 ba.
10 da ritaya kuma.
To misali nake baka. To sai kai kawai da aka zaɓo ka yanzu shekara 2 ka zo da albashi ya gibi, da budget na ƙasa ya zo da gibi, kai fa bai shafe ka ba.
Ba ta hannuna yake bi ba.
Misali nake baka, kai fa bai shafe ka ba, kai ka kwashe naka tsafka a lissafe. To amma sai inda za a ce budget ya gibi, wannan magana ba magana ma da za mu tattauna ta a nan ba ne kai tsaye. Saboda haka sun san inda gizo ke saka, sun san inda arzikin ƙasa yake, sun san me yake. Saboda haka su fito da shi su ba mutane haƙƙinsu, shine gaskiyar lamari kawai. Ku ka manta ko? Amma in ba haka ba, ta'addancin da suke wani ƙoƙarin ana cewa za a dakushe, billahi azimi ƙarya suke yi, karuwa za yi. Tunda wannan babu yanzu da san bindiga Allah Bello Turji ya mishi ta miliyan 1 kullum, zai ba yaran shi training na wata 1, za ka yi mamaki sai an sa a kau da kan sheki zuwa wurin.
Mana Bakar, me ya kawo Sowore da Dan Bello akan jagoranta wannan zanga-zanga? Ana ga kamar su ne suka kirkiro da al'amarin. Ba ganin cewar wannan abun da zai iya kawo musu wani matsala a gaba, ko kuma zai iya assasa wato wata irin salon zanga-zanga wata ta zamanto daban, ya kasance kuma su ne sila sanadiya?
To da Sowore da Dan Bello dan sun zo wannan wurin ba abin mamaki ba ne, saboda yan gwagwarmaya ne. Ai ba wanda yake da ofis a gwamnatin da yake aiki.
Babu.
Idan da wanda yake da ofis a gwamnatin, kaga ba zai fito ba dan kare ofisin shi ko?
Haka.
To saboda haka su dama cinikin su kenan. Ko a hanya ka gansu, abin da suke talla kenan. In ka siya su siyar maka, in ma baka siya ba suna, in ka siya ma ba kuɗi suna iya baka bashi. Saboda haka da Sowore da Dan Bello su mutane ne yan gwagwarmaya. Kuma dama irin wannan ne. Menene gwagwarmayar? Ai ba za su cire kuɗi ne a jihunsu su biya ba, a'a, suna duba wane ne mai ƙaramin ƙarfi wanda aka danna haƙƙin shi, kuma su yi amfani da daman da Allah ya ba su na a fita a nema.
su yi kira
Ai Dan Bello tun bai zo Najeriya ba, tun yana China yake kira akan wannan magana 'yan sandan na fansho. Ko ka fahimta ko? To har kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya kawo shi Najeriya. To kaga har an fita zanga zangan tare da su. Saboda haka su 'yan gwagwarmaya ne, cinikin su kenan, abin da suka iya kenan. Ba su da wani abin da za su yi su taimaki ƙasa sai irin wannan. Yanzu to taimakon da suke aini kuma ni da kai da ba mu samu halartar Abuja ba, ai gashi yanzu mun fito a nan. Ko ka gane ko? Ni da kai yanzu, ni Sowore ne, kai Dan Bello, zaman da muke yanzu. Ko ka manta ko? Saboda mun zo ne akan wanda ba shi da ƙarfi, kuma masu ƙarfi sun mishi kashin dankali, yana ƙarami an ɗora mishi manya a sama. Ko ka gane ko? To shine me damuwar mu, ya za a yi a biya su, saboda iyayenmu ne talakawa, yayyinmu ne, yan uwanmu ne dukansu. Saboda menene? Yan Najeriya ne. A cikin wayannan polisin babu wanda aka zo Chadi aka ɗauke shi a kai shi, babu wanda aka zo daga Kamaru aka ɗauke shi a kai shi, babu wanda aka zo daga Niger ko daga Benin aka ɗauke shi, dukansu yan uwanmu ne yan Najeriya. To saboda haka bai yiwuwa a ce yanzu wannan babun ya shekara 45, shekara 10 da ya ritaya, amma yana nan shuru, wai mai kalangu ya faɗa rijiya, babu wani motsi. Kaga wannan ba abu ba ne wanda ya dace.
Malam Abubakar, ƙarancin albashi shi kansa ga ma'aikata ko ga 'yan sanda masu aiki, kana ga yana ƙara assasa wato cin hanci da rashawa da kuma yawan zaluntan al'umma da 'yan sanda suke yi? Kasan a gwamnatance ba beli free, amma
A rubuce dai, ba gwamnatance ba, a rubuce, amma aikace kuma sai ka biya.
A aikace kuma sai ka biya.
Sosai kuwa.
Kana ga wato inda a ce an wadata 'yan sanda da abun da ya kamata, kana ga ba za su iya bin dokan cewar beli free ba?
To ai yanzu ma ai ba a nan take ba, an danna bodari a kai. Yanzu idan ka tashi ka tafi wurin 'yan sanda, baka wani misali, sai ka ce musu wai ga dan uwanka a rufe, ai beli free ne. To an kai rashin sa'a za ka ga beli free, tunda ba za su kama ka ba wallahi. Amma karke suna da wasu irin miyagun alƙalai da suke amfani da su, sai su haɗa da su, sai su maka ai mu doka ta ba mu awa 24 ne ko awa 48 kawai ya bar wurin mu. To sai su haɗa da wannan alƙalan. To kuna zuwa sai an muku tara da nashi da na alƙalin da na 'yan sanda. Saboda haka wannan maganan beli free din duk a rubuce ne, amma ya kace ƙarya ne.
Kenan tara sai ta fito daga hannun alƙali.
Sosai kuwa, sosai kuwa, suna amfani da su.
Malam Bakar, su kansu alƙalan abun tausayi ne.
Me na tausaya musu misali?
Su kansu alƙalan abun tausayi ne. Alƙalan yawanci su kansu idan suka yi ritaya, to za ka ga su ma a ƙarshe za ka ga yawancin za ka ga rayuwarsu ba wani tasiri yake yi ba.
To ai alƙali yana ƙoƙari kuma nashi wasa ne. Shehu ne fa na boko shine farfesa, ko ba shi ba ne shehu?
Haka ne.
Idan ana ganin ƙarshen takarda da biro, idan ka kai farfesa ka kama hanyar gani.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko? To amma ya fito ya ce albashinsu baya iya sa su ɗauki 'ya'yansu su kai su private school, baya iya ishan sa wata. Amma yau da Allah ya sa ya ci dan majalisar jiha ne, to ina gaya maka komai kulli shirin 'ya'yan shi ba za su yi karatu a Najeriya ba. To ina mai tabbatar maka 'yan siyasa sun mamaye komai, suke da wuka, suke da nama, suke yanka ma kansu albashi, su ne kuɗin ƙasa ke shigowa hannunsu.
Wannan shine yake sawa ka ga kenan kowa ya shiga harkan siyasa saboda a can romon yake.
Ai ina mai tabbatar maka irin albashin da ake biyan 'yan sanda, in na rantse ma ba zan ka fara ba, ba hanci ba, hakkai za su ci hakkai. Saboda a baya lokacin jihohinmu nan ba a hana acaɓa ba. Ni ɗin nan gani Abubakar Adamu na yi sana'ar acaɓa, kuma ba a wani gari ne ba, a Zaria. Da yawa da daddare da 'yan sanda da sojoji muke acaɓa tun a baya, ba yanzu ba. Sai sun acaɓa suke iya riƙe gidansu sannan akwai wata. Idan kuma ba haka ba, a irin ruwan daminan nan da ya zuba, sai sun kama gonaki na haya suke noma sannan su samu masara da gero da dawa da za su ajiye a gidajensu. Sa'an nan ɗan albashin da ake ba su su riƙa cefane. Ni ɗin nan akwai police da yawa a MTD Zaria wanda mahaifina ke ba su gona. Akwai police da yawa a cikin barrack police na Gwargwaje na Zaria, mahaifina ke ba su gona suke noma. Sai sun noma wannan masaran da dawa sannan ɗan albashin su suke cefane. To yanzu nawa buhun taki? Kana fahimta na? To ɗan sanda yanzu yaushe zai je gona? Kuma yanzu ɗan sanda ma yanzu in ba ɗamsul basirati ba, me zai kai shi gona? Wataƙila akwai 'yan ta'adda da ya matsa ma suna nan suna target ɗin shi hanyar gona, to je ne.
Ko ba 'yan ta'adda ma, wataƙila ya cuci wasu su ma.
Ba magana ya cuci wasu ba, an kawo 'yan ta'adda ya rubuta takarda ya kai su gaba. To 'yan uwansu da suke zuwa sun riga sun marking ɗin shi, saboda rayuwar shi shi ma a cikin haɗari take. To ya zai tafi ƙauye noma, a zuwa ɗauke shi a sadaka? Ko kana fahimta na? To saboda haka kaga dole ya ta kinkiya, shi ma gonan dole ya abun nan. To yanzu ya ga ya kasance a garuruwa da yawa babu ma acaɓan. Balantana ƙaramin soja ko ƙaramin police ya ce yana da mashin, da daddare zai je ya shiga burtu ya ɗan je acaɓan shi, abin da Allah ya bashi ya zo a sai kamu da safe a sai suga ai koko. To yanzu babu wannan daman. To kaga alhakin nan wajibi ne a kan gwamnati. Shi yasa yi ni yanzu na isa in kore ka in ce Malam Yahaya ka bar Hausa Bakwai, amma me, ga wani gidan talabijin da ne maka tanaji wanda ya fi wannan. To amma ba wannan in ce maka ka bari, to kaga yanda ka san mutum ya je makabarta ne yana buga ganga. Ka gane ko? Babu wani alfanu, babu wani abu da zai yiwu. To saboda haka gwamnati idan ba ta yi musu wani tanaji ba, magana a ce kar a ci kai, ina kar a ci hanci, ina mai tabbatar maka kai ma da mutum duka za su ci. Saboda menene? Saboda irin halin da aka samu kai a ciki. Amma a gyara, in Allah ya sa aka gyara wannan, aka kawo tsari, waɗannan mutanen a titi suke kwana suke sayar da rayuwarsu. Yanzu ni yanzu ga da mun tashi shirin nan da ni da kai, in dai Allah ya bar mu da rai da lafiya, gidana zan je in kwanta. Ka gane ko? Babu wani wanda zai zo ya dame ni ko ni damu wani. To amma su fa, kana zaune yanzu nan da daddare da matanka sai a maka waya, wai ku fita operation wuri kaza, ko ga barayi can 'yan fashi akan titi ku fita. Ba mamakin ka fita shikenan, fitan ƙarshe ba za ka dawo ba. To wani tanaji aka yi maka? To gaskiya wannan alhakin gwamnati ne, ya dace ta yi musu tanadi mai kyau da ƙananan jami'an tsaro gabaki ɗaya ma, ba maganar police ba. Duk wani jami'in tsaro ƙananan nan a yi musu tanadi mai kyau. Amma manyan mun sani menene a cikin kuɗi suke. Najeriya ƙasa ta ce ƙasanka, ƙasan kuma da yawa masu kallon mu. Ko kayan kuɗi aka ɗaga a Najeriya za a siyar mai tsada, yawanci mutane uku ke siya. In ba ɗan siyasa ba, babban jami'in tsaro. In ba babban jami'in tsaro ba, malamin tsubbu. Ukun nan suke siye saboda suna da kuɗi a hannunsu. Babban ɗan kasuwa in ka zo wurin shi sai kun dinga kaiwa da komowa, yana lissafi a jarin shi zai kasance ya taɓa wannan abu. Amma su wancan kana jin automatic ticket su suke ciniki a haka. Amma ƙananan gashi suna fama da wahala. Saboda haka muna kira da gwamnati da Allah da babban murya ta duba waɗannan mutane a fitar musu da haƙƙinsu a ba su.
Malam Abubakar, ya aka yi mafi akasari su manyan jami'an tsaron ɗin za ka same su da kuɗin ɗin suna danne ainihin wato kuɗaɗen ƙananan 'yan sanda. To me ya kamata a ce a yi? Bai kamata ba a ce su ƙananan 'yan sanda su ɗauki mataki a kai ko kuma su yi bore ba? Duba ganin cewar yadda ba ma 'yan sanda kaɗai ba, ko a sojoji, akwai wani lokaci zamanin Boko Haram akwai sojojin da suka yi bore a Minna Barrack ko a barikin Maiduguri.
Akan irin wannan matsalolin ɗin, ba ka ganin cewa ya kamata a ce su kansu 'yan sandan ɗin da suke aiki a halin yanzu, domin sun san manyan su ma suna dannewa? Domin yanzu za ka ga duk wani babban jami'in tsaro in yayi ƙoƙari ya haura sama, ya haura sama, ya samu babban mukami, to sai ka ga kuɗaɗen ƙanana, yana da runduna, kuɗaɗen rundunan daga hannu sai suke zuwa, kuma ka ga yana dannewa, ka ga shi ne dai a cikin arziki, ya je ya sayi gonaki, ya sayi abubuwa, kadarori, ya ta zubawa, saboda anjima in yayi ritaya ya zamanto miloniya.
Yana tsoron talauci kuma yana ciki.
Yana tarewa.
To, abin da nake son ka gane, Alhaji Yahaya Haruna Barasa, shi aikin force ba shekaru ba ne na haihuwa, rank ne ke aiki.
Haka ne.
Za ga wani wanda zai jagorance kuma ka haife shi, ka kuma riga shi ma shiga aikin.
Haka ne.
Amma menene, baka misali, kamar ko a aikin soja ne yanzu, wani kila NDA ya yi, kai kuma ga shiga kai shekaru a wurin, amma sai zo fi ka mukami kuma ya zama na mai gidanka. A aikin police wani kila ka daɗe, amma wani ya zo ya police college ne kawai a Wudil.
Haka ne.
Kana fahimta na? To kuma a aikin su umarni ne in aka baka ba sai ka yadda ba, ka gane ko? Ba kuma sai ka zo ba, a sharaɗin da ake kafa aikin kenan. Saboda haka yanzu a shirin nan da muke yi, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, suna zaune suna kallon mu. Wani abin na cin mushi tuwo a ƙwarya, amma ya isa ya kira ma'ana, amma ba zai bayyana sunan shi ba, kuma ba zai bayyana shi ne wani ba. Saboda menene? Idan kaddara ta sa ya faɗi sunan shi da bataliyan da yake aiki, to sai ya gane ɗan jaki dukiya ne game shi. Saboda menene? Zai haɗu da wani discipline wanda bai taɓa tunani ba. To shi yasa ga za a riƙa tura su abin, ka ga gashi nan ka rasa yaya ma al'amuran yake kasancewa ne, ka gane ko? To saboda haka menene dalili? Su aka baka umarni ne kawai dole ka biyo. Sun ce obey before complain. Da an baka umarni kawai dole ka bi ne kafin ka zo kana faɗin ga matsalanka, ga kaza kaza. To wannan shine ya mayar da al'amuran da kaga ake ta wannan tafiyan haka.
Madalla. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Kamar yadda na gaya muku, wannan lambar da Injiniya Adamu Sadu ya saka, a kanta ne za ku turo da saƙonku, ko a rubuce ko kuma a bayyane a murya, akan wannan maudu'i, kuma akan wannan barazana zanga-zanga ko kuma na ƙoƙarin samo ma tsofaffin jami'an 'yan sanda 'yanci ko kuma ainihin wato sa masu harka. Mafi akasari, Malam Abubakar Adamu, ban sani ba, Malam Adamu Sadu, akwai murya? To, idan akwai ka ba mu ko? Malam Abubakar Adamu, me yasa mafi akasari 'yan sanda ne za ka ga ana yawan wannan ɗinsu? Shi yasa yawanci mutane matasa da sun tashi wa'ansu za ka ga suna son yin custom ko kuma immigration. Wasu za ka ga ba su cika son ɗan sandan ba, wasu custom ne ko immigration. Shin aikin custom ya fi kuɗi ne, ko kuma me yasa yawanci custom wa'ansu suke son su zama custom? Kuma yawanci za ka ga custom in suna aiki, yawanci za ka ga wa'ansu ɗin in Allah ya taimake su kamin su gama aiki ga wasu sun mallaki gidajensu, wasu kuma sun yi na kansu.
To, maganan gaskiya, aikin kwastam ya fi kuɗi, saboda su suna kula da ma'ana fannin kaya ne, Musamman kayan kuma wanda ake shigowa da su ta kan iyaka.
wuraren kuɗi.
To za ga samun aikin kwastam ɗin ma ba ƙaramin aiki ba ne in ba kana da hanya ba.
Haka ne.
Kuma da yawa ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba. To me yake haifar da matsala? Kaga yanzu Najeriya za a faɗa a rediyo, a kafafen sada zumunta, a ce za a ɗauki kusan guda 500 ko 1000. To yasu yasu manyan da 'yan siyasa, in aka ce za a ɗauki 500, sun riga sun ɗauki 400 ko 300. Duk wanda ka gan shi a layi, to ba lallai ne ya samu ba ma. An riga an ɗauka on the ground. Za a bar ku ne a layi ku ta guje-guje, kuna shan iska da shan rana da sauransu. Dan baka manta ba, akwai shekaran da a wurin screening ma aka samu wasu su rasu da yawa.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko? To matsalan yawanci da su da 'yan siyasa suna riga suna raba vacancy ya su ya su, kalilan ne ake fito da shi na mai rabo.
A bar ma talaka.
Eh, to dan sandan ma da ana ganin kaman gashi gashi, to shi kanshi dan sandan ma yanzu haka tafiya yake, haka kuma soja.
Saboda menene? Corruption ya yi yawa ta wannan wurin. Shi kuma custom da ana ganin kawai kamar wani siraɗi ne, ƙetaren siraɗi ne na talauci.
Na talauci haka.
To shi yasa ya ga kusan kowa kawai inda aikin post ne, inda yau zai samu ɗan sanda a interview din shi ai komai, ya ji labarin custom, gobe zai watsar da aikin ɗan sandan ya tafi, saboda kawai wuri ne wanda za a samu kuɗi take. Saboda menene? Akan iyaka za a zo da kayayyakin da wannan kayan SV ne a cikin ƙasa, in custom sun ga dama za su bari a wuce da shi. Kuma wani ma aka yi rashin sa'a, su ɗin za a ba su kuɗi su wuce da shi. To saboda haka shi yasa ga mutane sun raja kawai maganan custom, maganan kaza kaza. To shine, amma dukansu ai duk uniform, duk uniform ne. Kuma a wurin gwamnati ai duk rank ɗin kan kana yanzu idan kana duk rank ɗin mu yanzu kana 11 ko ina 11, za ka ga albashin mu ɗaya ne, federal government ne a ko ina kake. To amma za ka ga ba haka ba ne, saboda menene yake shigowa na yau da kullum shine kawai matsalan al'ummar mu yanzu. Kuma duk yawanci wanda suke zuwa nan za ka ga ba suna zuwa don kishin ƙasa ba ne, suna zuwa ne don me za su samu, ba kuma don kare ƙasa ba.
To akwai jami'an tsaro da yawa a Najeriya.
Sosai, akalla 18.
Yawa, to ya aka shin wai na 'yan sanda, police, ya fi bayyana, ya fi tsanani?
Eh to, Hausawa sun ce wai kowane tsuntsu na cin kashi, amma na angulu kaɗai ya fi fice tun da ta ci abin jama'a. Ai kusan kowane jami'in tsaro yana cin hanci yawanci. Ba ina nufin kowane mutum ɗaya ɗaya a jami'in tsaro ba, a kowane rundunar jami'an tsaro, kana fahimta na?
Eh, akwai masu cin.
Akwai, ba za akwai. To amma me matsalan? Su police sun fi kowa kusanci da mutane. Ko kana fahimta ko? To shi yasa aka fi ganin nasu. Amma yanzu idan ka fada hannun custom, to kana iya ɗaukan Alkur'ani ka rantse ka ce ma police ɗan aljanna ne in ka fada hannun custom yanzu, saboda abin da ka daɗe kana nema yanzu nan sai su talauta ka take. In aka rashin sa'a ma tauhidi bai ishe ka ba, sai ka tafi kana surutu kai ya buga. To saboda kaga su ma suna ci fiye da ɗan sanda, amma ɗan sanda saboda yana kusanci da jama'a, to sai aka fi ganin nashi. Shi kullum da ka fito gidanku kilomita 1 za ka haɗu da shi.
Shi nashi kullum yake ci kenan.
Shi yana tare da jama'a ko da yaushe, sai ake ganin nashi. To amma in ka ga custom, ina faɗa maka, to za ka rubuta sunan ɗan sanda a cikin waliyai, za ka rubuta ɗan sanda a cikin waliyai.
Haka.
Sosai kuwa.
To madalla. Mafi akasari za ka samu a halin da al'ummar Najeriya suke ciki, za ka ga suna zaman ɗarɗar tsakaninsu da 'yan sanda. Za ka ga yau ɗan sanda, in ɗan sanda a anguwa yana anguwa, to za ka ga mafi akasari ba a darajanta shi yadda ya kamata. Kuma za ka ga mutumin kirki ne, ba wai lalle ne shi mugu ba ne, amma me yasa aikin 'yan sanda ya yi baƙin jini? Domin mafi akasari za ka samu yanzu wani idan ma ka ce za ka sa ɗanka, ɗanka zai zama ɗan sanda, ya ga ana yi mashi kallon shi kenan kaman kawai Yawwa, kaman ya ɓata.
kamar ya fita addini gaba ɗaya.
Me yasa aikin 'yan sanda ya baƙin jini?
To ka san kowane abu da farin jini da baƙin jini, kowa shi yake siyan makan shi. Ko ka fahimta ko? Ni na zauna da 'yan sanda, ma'ana ga police station ɗinsu, ga shagona a jihar Katsina a Mai Dam. Na zauna da ɗan sandan da tun ina gaya maka lokacin Obasanjo ana Operation Fire for Fire.
Fire for fire.
Za su je su yi operation a dawo, a cikin shagona zai zo ce musu wannan riƙe, zai raba, zai ce maka amma haramun ne, ka sani gobe kiyama za ka biya mishi. A gabana ake wannan abin, amma wallahi shi ba zai ɗauka ba, kuma ɗan Kano ne. A gabana ake wannan abin, zai ce wannan riƙe haramun ne, za ka biya mai shi gobe kiyama, amma shi ba zai ɗauka ba. Saboda menene? A operation din da ake fita shine leader. Ya ce to ya yi ƙoƙarin hanawa, ya ga ba zai yiwu ba, saboda kowanne matsalolinsa da yawa. To amma in ya zo aka dawo, a cikin shagona za su zo su raba kuɗin, amma shi ba zai ɗauki ko naira ɗaya ba. Ina mai tabbatar maka wannan kamar shekara 2002 2003 zai baka, zai ce amma ka sani haramun ne, gobe kiyama za ka biya mishi, amma shi ba zai ɗauka ba. Ya ce saboda rantsuwa ya akan wannan abin, babu yadda za a yi abin da rantsuwa za ta ci shi. Ya ce min kuma yana aiki a hukumar Hizba na Kano na wancan lokacin 2003 zuwa 4, aka ɗauki wasu daga cikinsu aka sa su 'yan sanda domin su taimaki al'ummar musulmai da musulunci baki ɗaya. Ya ce to kuma za a yi a zo a same shi yana corruption. Wallahi ɗan sanda ne a jihar Kano, kuma mutumin Kura ne. Ko ka fahimta ko? Ni na zauna da shi wannan, na zauna, abin da na gani ne nake gaya maka nan. To amma ka ga menene za ka samu a cikin police? In an samu 100 ko 1000, Sannan a samu irin shi ɗaya ko biyu.
Haka ne.
To kaga jama'a sai su ce wai ma babu gaba ɗaya. To an ce babu, ba ana nufin babu ko ɗaya ba ne, saboda ana duba masu rinjaye ne, majority carry the vote. Ko ka fahimta ko?
Haka ne.
To amma ina mai tabbatar maka halin da ɗan sanda yake a cikin Najeriya, ni da kai muna yawo bodoji ai. To idan kaga custom, kana ganin ɗan sanda za ka rubuta sunan shi, waliyi ne shi.
Haka ne.
Saboda su ba ma sa cin hanci gaba ɗaya, kai ake ci. Ina gaya ma ba sa cin kai, ba sa cin hanci, kai ake ci.
Su ma ba sai in ta haɗo ku ba, kana da kaya ba.
To ai misali in ka zo da kayan ne, za ga me zai faru.
Haka ne.
Ko kuma in za su barka ka wuce da shi, za ga ba ƙaramin abu, karke kayan miliyan 1 ne sai sa 500,000 a hannunka.
Ana Abakar, ba jami'an tsaro kaɗai ba, talakawan Najeriya su kansu ai suna buƙatan fansho da gratuitin ai. Ba wai ya sunansu, ba wai 'yan sanda kaɗai ba. Su kansu mafi akasari al'umman ƙasar su kansu yanzu inda za su samu fanshon su ma da ta yi masu kyau. A hali yanzu hakan nan za ka ga ana ta mafi akasari 'yan siyasan ba su fi mai da hankali akan irin wannan matsaloli ba. Yanzu matsalar su ya za su Ya za su samu tazarce.
Matsalar su zaɓe ne kawai. Eh, matsalar su zaɓe ne yanzu.
2027.
Shine kawai matsalar su.
Ya za su yi su ƙwace mulki 2027, ya za su yi tazarce. 'Yan siyasan nan ana babba su mukamai, tsofaffin gwamnoni da shugabanni. Yau za ka ga gashi nan kusan mafi akasari ba sa yin abun da ya kamata, ba ruwansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ahmad Mai Abuja daga Millennium City, Kaduna, tarayyar Najeriya.
A Millennium City.
Wato magana gaskiya, wannan bawan Allah abin da yake faɗi game da rundunar 'yan sanda ta Najeriya, wallahi gaskiya ne. In ka tsaya ka duba al'amarin tsadar rayuwar da ake ciki, musamman a yanzu, ba dukkan ɗan sanda yake samun albashinsa da zai iya shi hidimar yau da kullum ba har ya kai shi ƙarshen wata. Kamar da ya faɗi, wallahi da yawa mafi akasari suna shiga acaɓa, suna ɗan shigan burto, ba za su da alamun rigar sanyi ko riga sun lulluɓe kakinsu, suna ɗan neman na abinci.
Sosai kuwa.
Domin a tabbatar cewa sun biya buƙatun iyalinsu da kuma gidansu baki ɗaya. Saboda haka magana gaskiya, ita gwamnatin Najeriya ta duba ta gani cewa lallai ta ɗau mataki akan wannan magana ta rundunar 'yan sanda, musamman a yi musu tanaji tun kafin lokacin ta su yi. Fatan alkhairi, Allah ya sa su duba kuma Allah ya sa hukumomi su duba su gani gaskiya.
To amin,
amma gaskiya akwai ƙalubale a musamman a kuma 'yan sanda da ma jami'an tsaro baki ɗaya kamar da ya faɗi. Daga Ahmad Mai Abuja daga nan Millennium City cikin garin Kaduna.
Madalla Ahmad. Haka. To, kamar yadda nake gaya maka, yadda nake tambayan ka ɗazu, 'yan siyasan nan su ne a daga ƙarshe suke ɗaukan mukamai na kula da 'yan sanda. Ni ka ina mamaki ya za a yi a ce farin hula bai taɓa ko gandiroba ba, ya zamanto kuma shine wai yake jan ragamar kula da jami'an tsaro, musamman soja ko 'yan sanda. Idan ka ɗauki misali, yau ga Ibrahim Gaidam, ba a jin motsinsa sam, kuma shine ministan kula da harkokin 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya. Kusan ni ina ga kusan ana ma manta shi ma a duniya ko a Najeriya ɗin, domin ba a ganinsa shi sam yana bayyana, ko kuma yana fita ko kuma yana bayyana, kamar babu shi ma a Najeriya ɗin. Kaga tsohon gwamnan jihar Yobe ne, kaga ga minista tsaro misali, Badaru Abubakar.
Dukansu fararen hula ne, 'yan kasuwa.
Dukansu Fararen hula kuma 'yan kasuwa. To shin kana ga irin wannan al'amarin ɗin kuwa za a iya kawo gyara a musamman inganta rayuwar jami'an tsaro? Domin Hausa suka ce wai mai ɗaki Inda yake
shi ya san inda ruwa ke zuwa. To alhamdulillah, ka san abin da nake son ka gane, ai su da ake ba su yawanci ba ana ba su don ƙasa ba ne, don sun taimake ka ne za ka taimake su kawai, haka ake tafiya. Ko kana fahimta ko?
Me yasa ba za a ɗora ƙwarya ba, za a ringa ɗora ƙwarya a gurbin?
A gurbinta. To in tambaye ka mana, a tsofaffin 'yan sandan da tsofaffin sojojin misali, wane ne ya zo ya ba su gudunmuwa na cin zaɓen su?
Kamar ya?
Yanzu ministan tsaron nan guda biyu taimaka ma shugaban ƙasa suka yi wurin cin zaɓe.
Haka ne.
Kuma siyasan nan da kake gani irin ta Najeriya, ba maganan Allah a ciki, ba aikin Allah ba ne.
Haka ne.
Aikin yanzu ni zan taimaka maka ne ka zama director general na Hausa Bakwai. To amma me position dina? Ko kana fahimta na? To akan haka fa aka tafi. Ba wai a'a akan ni na cancanta ko ban cancanta ba. Zan taimaka maka yanzu ka zama director na Hausa Bakwai, amma me position dina?
Haka ne.
Ko kana fahimta na ko? To da kuma za a bani position din, sai ya kasance in ɗauko wanda suke ahalin abin sun sani, ya kasance haguna da dama na, ko motsi na yi a wannan aikin suke bani shawara, suke nuna mu, to da abin zai tafi daidai.
Haka ne.
To yanzu menene babban matsalar da muka faɗa? Ka bar batun wani ɗan sanda, soja a Najeriya yau in ka samu babban mukami, duk malaman Najeriya ka girma masu yi maka wazi, wanda za su faɗa maka ƙala Allahu ƙala Rasulu. Sai dai suna zuwa na Alhaji ya Haruna, Allah ya kashe makiyanka, insha Allah kujerar nan 2027 kai ne. Me yasa za su gaya maka haka? Dan rayuwanka ka ji daɗi da kwanciyar hankali, ka ɗauko abu mai mahimmanci kai musu. Ko kana fahimtar maganar ko? To wanda suke da ƙala Allahu ƙala Rasulu ba, ga matsayin da suka samu kansu, to ina kuma ga wanda yake dama? Uwa Hausa suka ce uba shege kaka maiya.
Haka ne.
To ya za ka karke? To saboda haka yanzu ana ɗauka ne, ni ɗin nan ina mai tabbatar maka da na ba da gudunmuwa mai ƙarfi a gwamnatin nan, to ba mamaki da yanzu ni ne ministan harkokin 'yan sandan. Ko ka fahimce ni ko? Kuma kaga a tarihin rayuwa na ko sana'ar banga ban yi ba.
Haka ne.
To amma menene, ba a nan gizo ke sakan ba. Yau aka bani ministan harkokin 'yan sanda, na san retire retire DIG, na san retire retire AIG, na san retire retire commissioner police. Kuma idan ka ɗauko manyan, to idan kana son a tafi bin ya tafi daidai, sai ka ɗauko ƙanana wanda suka ritaya, sai ka tambaye shi lokacin kana constable Yaya rayuwar ɗan sanda ya kasance kana ƙarami?
Masu ƙananan tafiya.
To zai riƙa baka shawara in dai mutumin kirki ne, ai muna ƙanana ga matsalan da aka samu, gashi gashi. To kaga insha Allah wannan abin sai a tafi a haɗu a tafi da abin da kyau. To amma yanzu an rasa haka. Yanzu idan ka zama hau babban kujera, ba wani wanda isa zo ya gama gaskiya. Duk wanda zai zo gaban ka dan gyara samun sa'a ne. To za a bai tafi daidai.
Ina Ibrahim Gaidam?
Ka bar batun Ibrahim Gaidam. Former IG nawa muka yi a gwamnatin Buhari? Allah ne ya kawo gwamnatin Buhari na farko, amma IG na lokacin Suleiman Abba shi ya taka rawan da kowa ya gani a bayyane.
Koma aikin ba a ɗauko su ba, a ce su zo a tafi ba.
To misali nake baka yanzu shi Ibrahim.
Wannan ina tambayan ka shi a matsayinsa na minista kula da harkokin 'yan sanda.
To a tun kafin a bashi ma duniya ta sani yana fama da matsala na ciwon suga ma tun yana gwamna kusan tenuwan karke. To saboda aka shi yasa ga baya kajin ɗuren shi. Saboda yanzu in ka bincika abu ba ne da za a fito ana a bayyana. To in ka bincika yana can shi ma yana fama da kanshi ne tukunna, ba maganar 'yan sandan ba. Ko ka bincike ni ko? Tunda ba abu ba ne wanda za a fito gidan talabijin ko rediyo a ce maka ai minista na fama da kaza kaza, ba haka ba ne.
Haka ne.
To shine kaga Najeriya kenan. Idan ka taimaka yanzu duk wanda ake taya ne za ka duba ka gani duk wanda ake ba su mukami menene taimaka ma gwamnatin APC suka yi wurin cin zaɓe. To shine to Sakayya kawai ake musu.
Ana saka masa.
Ka gane ko? Sakayya kawai ake musu. Kuma kai baka isa ka zo gaban su ka ce kaza kaza ba ne baka. To ka ma gansu balantana ka gaya musu. Ta irin wannan wurin da muke zaune, to ta nan ne wani bin za ka yi dace, kila in kai dace saƙon kai isa, ko shi wanda ka faɗa domin shi ya ji, ko na kusa da shi ya ji, in Allah ya sa mutumin kirki ne ya gaya mishi ga halin da jama'an mu suke ciki a halin yanzu. To wannan shine Najeriya.
To za ka gani a wannan lokaci yanzu za ka ga 'yan siyasan ɗin, talakawa suna tsakaninsu da 'yan siyasan ɗin suna ta me zan ce, wato kallon yi ma juna kallon hadarin kaji. Mafi akasari za ka ga 'yan siyasan nan sai lokacin zaɓe ya zo kuma sai ka ga suna ɗaukan 'yan sandan nan suna amfani da su a guraren akwatunan zaɓe, a ofisoshinsu, su ne masu tsaronsu kuma su ne masu kula da ofisoshin zaɓe. Kai akwai inda ma ake zargin cewar 'yan sanda su kansu suna ba da gudunmawa wajen cin ainihin zaɓen ko kuma cin ainihin wannan gwamnatin ɗin ko kuma cin nasara a wajen waɗanda suke nan tare da su ɗin.
To ganin wa'innan tsofaffin 'yan sandan a yanzu To su na ciki ya dace su yi hankali da kansu, saboda ɗan siyasa da ka gama biya mashi bukatan ka, gobe in ya gane ma ya haɗa da kai zai faɗi zaɓe, ba ruwan shi da kai.
Ya ishe su.
Kuma ɗan siyasa yau idan Kirista ne ya gane in ya je coci ba zai ci zaɓe ba, yana mai tabbatar ma zai kwana a masallaci. Haka ɗan siyasa yau idan musulmi ne ya gane an buɗe ɗakin Ka'aba ya shiga ya fita ba zai ci zaɓe ba, zai kwana a coci.
Ko kana fahimta ko? Siyasa irin na Najeriya, ya dace talaka iri na irin ka yi hankali, a daina yaudarar shi da addini, a daina yaudarar shi da kabilanci. Ka duba wane ne qualities ɗin shi ya zo, kuma a daina yaudararsa da jam'iyya. Wane ne zai taimake ka, ya taimaki rayuwar 'ya'yanka da jikokinka ko ba ka raye, wannan mutumin ka tsaya tsayin daka ka zaɓe shi. Amma in dai ba wannan, yanzu da wannan wani ADC ana ta wani buga ganga, ina mai tabbatar maka duka PDP ne, har APC na duka PDP ne. Waye gwani a ciki? Waye ba mu sani ba? Waye ba mu ga kamun ludon shi ba? Yanzu a cikin sa akwai bakon ido? Akwai wanda bai taɓa riƙe wani mukami an san shi ba?
Babu.
Ko ka manta ko? To sai
Watakila gaba za su shigo.
Za su mai?
Za su shigo ADC ne.
A ina mai tabbatar maka waɗannan duk da ka kalle su, ina mai tabbatar maka duk yan gyara samun sa'a ne. Kuma wallahi in dai hauka ne, cikakken hauka, ba yi a warke duka, sai dai a samu sauƙi. Dukkan wa'annan mutanen da ka gansu su ne a baya 99 zuwa yanzu, duk su suka yi ruling din Najeriya. Duk halin da ka ga Najeriya ciki, su suka sakata.
Haka ne.
To saboda haka yan uwa na talaka masu zaɓe, wallahi ku hankali da su. Ni yanzu ina mai tabbatar maka ina APC a siyasance, amma ina mai tabbatar maka wallahi yanzu ba wai APC ko jam'iyyar ka tsayar, wallahi na gane qualityn ka ba zai kai, wallahi ba zan zaɓe ka ba, kuma ba zan yarda zaɓe ka ba. Shi ne kawai maganar gaskiya. Amma waɗannan mutanen su zo, su ne suka ta riƙe Najeriya, suka saka halin da ake ciki. Kuma yanzu to in ba da son kunya, ko da yake sharaɗin siyasa rashin kunya ne, in ba ka da kunya sosai kuma da rashin amana da rashin alkawari shine sharaɗin siyasa. Amma yana da shi yanzu waɗannan za su kalle mu har su ce wai an kafa sabuwar jam'iyya, mu zo mu bi su, mu bi sa jaina.
Sun farga yanzu.
Mu bi sa jaina dama su ne a bayan, kuma yanzu su ne suka canza kawai bula, suka fenti, suka shigo cikin jama'a. A hankali da su.
Yanzu kan sun farga, za su kawo canji suka ce.
A ina?
A Najeriya.
Daman da zaka ba su da suna bacci ne? Daman da Allah ya ba su suna bacci ne? A baya fa wasu su zaɓen su aka yi, wasu ma ba zaɓen su aka yi ba, Allah ya kawo su a cikin gwamnatocin. Me suka yi mutane?
Na'am. Za ka ga mafi akasari ainihin wato jami'an tsaro, misali kamar immigration, kamar MOPOL, wanda su za ka ga kamar ba a jin ɗuriyansu a irin matsalolin sauran ɗin.
To aka gane MOPOL a 'yan sanda ne, duka ɗaya ne. Su immigration su ne suke da nasu daban. To amma abin da za a gane, su kuma ba su
MOPOL su ne masu jan kwala?
A'a, MOPOL su ne mobile police, duka 'yan sanda ne, duk police ne, duk ƙarƙashin IG suke. Dukansu duk su ne, duk ƙarƙashin IG suke. Gaba ɗayan su ƙarƙashin Inspector General suke.
IG ɗaya suke.
Duka a ƙarƙashin, hatta yellow fever ma ƙarƙashin Inspector General suke. Dukan suna ministry ɗaya ne ƙarƙashin IG. To amma wa'annan su immigration su ne suke da nasu leader daban. To su kuma kaga ai ba su kai yawan wa'annan ba.
Immigration.
Ko ka gane ko? Saboda a jami'an tsaron Najeriya an ka duba da police da soja suke kan gaba a wajen yawa. Kuma police ya fi soja yawa, saboda soja menene, wata shida shida ake ɗauka. Amma police zaka kusan anyhow zaka ana tafiya ana ɗiban police. Saboda menene? Ai zaka iya zuwa kowane gari, in ka shigo zaka iya ganin police station, amma ba za ka ga barikin soja ba.
Haka ne.
To saboda haka su suke da yawa, kuma su suka fi kowanne kusanci da jama'a. To yanzu wannan ganin tsofaffin nan, darasin da ake ba su, kar ya zo suna gadin dan siyasa ya sa su ci mutuncin wani, yana gama amfani da su an jima ba shi tare da su. Ko kana fahimta na ko?
Zubar da su.
Yawwa, to su duba abin da zai musu amfani don gobe, su ma su duba menene zai musu amfani. Yanzu misali ga Omoyele Sowore, ga Dan Bello, yan sanda ne? Ba yan sanda ba ne ko? To amma kaga sun shigo su taimaki rayuwarsu, ka ai civilian ne kamar nan.
Haka ne.
Ku gane ko? To sun shigo su taimake su. To ashe wannan ya sa su sai su shiga wani makaranta na darasi na daban. Kuma wannan makarantar ba zuwa ake a rijista ba, a gida ne za ka yi karatun ta natsu cewa ya dace ka zauna da kowa lafiya don gobenka, kuma kar wani ya amfani da kai don cin mutuncin wani. Saboda menene? Magudin zaɓe da ka gani, yan sanda suna taka rawa mai kyau a wurin magudin zaɓe, saboda in ba su yadda ba isa har yadda dangwala kura a akwata zuwa saba.
Haka ne.
To su ma suna taka rawa. To sai su duba ko da sun taka rawa, wannan nawa aka ba su ya kare. Yanzu gashi an basu, iyayenmu ne ga su nan, ba kuɗin da za su yi cefa ne, yawancinsu suna gidan haya, 'ya'yansu ba sa karatu. To kare ƙasar da suka yi wani amfani musu a zahiri?
Ba ka ganin Ɗan Bello da Sowore sun ɗebo ruwan dafa kansu, duba ganin cewar irin yadda suka ɗauko rigima, ba ka ganin cewar kamar wanda suke adawa da hakan ne za su iya sa su a gaba?
To idan ka ga mutum na tsoro sosai, to gaskiya ba Allah ya riƙe ba. Na farko kenan. Me ba Allah ya riƙe ba? Ba akan gaskiya yake ba. Yanzu idan aka kai karanka yanzu, zan iya zuwa in ce maka ka ce ma alƙalin kaza kaza kaza, Kaga ba gaskiya ne na faɗa ma ba. Ko kana fahimta na ko? To ƙarshe in ya maka tsawa ɗaya, sai ya wargaje duk bayanin da ne maka. Amma idan gaskiya ka tsaya ma akan abin da ake karanka, ba zan tsaya ce maka kaza ba, kawai zan ce maka tafi ne. Kana zuwa, duk tambayan da ya maka zaka bashi ansa ne daidai da abin da ka sani, ba tare da an ɗora maka wani abu harshen ka ko wani abu ba. Kana fahimta na ko? To wannan shine yasa ni Dan Bello bana ganin koya abun nan. Ai Hausawa suka ce kuma duk wanda kaga ya ce a wasan jifa, to ƙasa ya taka.
ya taka
Ya taka dutse ko?
Ya taka.
To saboda haka su Dan Bello da ka gani suna bakin ƙoƙarin su, ba wai akan a za a ba su wani abu ba ne, akan haƙƙin wasu ne suke so. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ansan ma wa'annan bayi nashi haƙƙin su wanda yake hannun wasu bayi nashi. Kuma mu ma muna fatan haka, Allah ya sa zuwa Litini mai zuwa mu ji cewa an saki ma duk wa'annan 'yan sandan haƙoƙinsu, su je su sami su cefane, su shiga sababbin rayuwa.
Kana ga kenan yanzu misali idan ainihin suka samu nasara a kai, sun buɗe ma sauran da suke cikin halin ni'yasu hanya fitowa su nemi haƙƙinsu?
Eh, to ai mu a fatan nasarar muke ma akai. Ka gane ko? Yanzu idan suka yi wannan fasara nasara, idan Allah ya sa misali custom suna da wannan matsalan, kila ni da kai ba mu sani ba, ko civil defense ko immigration, ko da ke ba za a ga maganar civil defense ba sun da su yan kwanan nan ne, ko SS da sauransu suna da wannan matsalan, kaga an ba da dama sai su fito su ma su nema haƙƙinsu. Kuma bayan haka ma ba su kaɗai ba, akwai 'yan fansho, akwai wanda sun yi aikin lafiya, ma'aikatan lafiya, akwai wanda sun yi aiki ma'aikatan haraji, akwai wanda sun yi aiki wurare da dama, suna fama da irin wa'annan matsalolin a wayannan gwamnatocin da yawa ba a biya su ba. To saboda haka shi na 'yan sandan nan to zakaran dutsen gwajin dafi ne, ana gwadawa ne. In Allah ya sa an yi nasara, duk sauran ma za su fito, kuma mu ma za mu taimaka musu, ni da kai a nan wurin.
Haka ne. To madalla, masu kallo da sauraro, kamar da yadda muke tattaunawa a kai, insha Allahu mun dai kusa ma rufe shirin din. Idan ainihin wato akwai wanda suke da niyan turo da sakonsu, sun gaggauta kamin mu rufe ko insha Allahu, sanadiyan ruwan sama da muke wannan da shi, gwanda mu samu mu yi wannan da wuri. Malam Abubakar, a bayaninka na kusa da na ƙarshe, me za ka faɗa akan talakawan Najeriya? Yau 'yan sandan nan 'yan uwanmu ne, yayyunmu ne, familinmu ne, Ƙasanmu ne.
yan uwanmu ne duka.
Sai kasance kuma mafi akasari za ka ga al'umma ba su cika taimaka ma wasu al'umma ɗin, ba su cika taimaka ma 'yan sanda ba. Idan ka duba ka ga 'yan sandan nan suna ba da rayuwansu kamar yadda ka faɗa ɗazu a kula da al'umma da dukiyoyinsu da kaza da kaza da kaza da kaza, amma mafi akasari sai ka ga ba a cika tallafa masu da wasu abubuwa na more rayuwa ba. Akwai masu kuɗi a gari, akwai masu kuɗi a unguwanni, akwai masu kuɗi kaza kaza, amma za ka ga ba su cika tallafa ma 'yan sanda ba da suke tsaron su a unguwa ko da suke tsaron su a garin su. Sai ka ga sun je can su yi abun da suke neman na neman suna.
To ka san shi duk mutumin da zai yi abu don Allah, to yawanci wani ya fi, yawanci sun fi yi a ɓoye. Wanda ake a bayyane yawanci irin kaya ne na siyasa. To su kamar yadda kai ka sani, ni na sani, yawanci in ba yanzu da muka farga ba, mu arewacin Najeriya ma mun kyamaci da aikin ɗan sanda.
Haka ne.
Da idan ka shiga ɗan sanda ana ganin kamar kai ridda.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko? Wani ma za ka ga abincin gidanka ma kawai ya maka fassara da ba haka ba ne, za ka ji ya ce gaba ɗaya ma tukunyan gidan ya ba rasa haramun kawai ake dafawa ciki.
Haka ne.
Kuma ba haka ba ne. Ko ka gane ko? To yanzu ne da ake ƙara wayar da mutane, mutane suke gane waye ɗan sanda, me aikin shi, kuma me muhimmancin shi al'umma. Yanzu zan iya baka wani misali. Za a zo wurin ɗan sanda, ɗan kuɗin da zaka bashi ma kalilan ne yake. To amma sai ku zo da mutum yayi azan a asibiti, likitan ya faɗa muku kaza, kuka ki ba naira 5 a ciki, ƙarshen wurin tausayi da imani kenan ko? To sai kawar da kai kawai, ba ruwan shi da ku.
Haka ne wannan.
Ko ka fahimta ko? Amma in ɗan sanda ne, sai ka ji an ce ai makiya Allah ne, ba su da gaskiya, kaza kaza, kuma ba haka ba ne.
Haka ne.
Yan sanda suna da laifi, ba ba su da shi ba, amma babban laifin su a wurina gwamnati ne ta fi sa su. Idan da an entertaining din rayuwarsu da ba haka ba.
An wadata su.
Shine a samun musu wani tanaji inda in kana police ga inda 'ya'yanka za su yi makaranta ƙarƙashin gwamnati kyauta, wannan makarantar naku ne na 'yan police. A samun musu wani wuri da gashi ko kayi aikin police ka bari dan babu lafiya gashi. A samun musu wani store da ake siyar da abinci, amma police inda aka sani ko ya ritaya shi ka zai zo sai abinci a wurin a farashi mai sauƙi.
Ko kana fahimta ko? Sannan kuma dan kuɗin su na pension na a riƙa ba su akai akai duk wata, kafin wata ma ya cika su ga alert. To ina mai tabbatar maka cin hancin da kake tunani zai sauƙi. To amma babu wannan, ka tura shi a je a kashe shi ne a Zamfara, ko ka tura shi a je a kashe shi a Birnin Gwari, shi a gidan Kano shi girma da zai tafi ya je maka mene a wurin? Me ka bashi? Wani tanaji ka mishi? Yana son rayuwar shi da kake son naka, yana son 'ya'yan shi da kake son naka. To shine maganar gaskiya kawai. Gwamnatocin mu su fito da tsarurruka masu kyau wa'inda za a taimaki rayuwar al'ummar Najeriya ga baki ɗaya, wanda suka yi aiki da tun daga gwamnatin karamar hukuma zuwa gwamnatin jiha zuwa gwamnatin tarayya suka gama. A fito da tsarin da za a taimaki rayuwarsu. Za a ga kowa na da yiwuwar aikin gwamnati. Amma ni yanzu zaman da nake, zaka gaya min ga aikin gwamnati, in je in yi mene? Me zan yi a wurin? Me zan yi a wurin?
To madalla, masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Abubakar Adamu, sallama ga masu kallon mu ko?
To alhamdulillah, ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu iko mana kai wannan shirin, kuma wanda suka bibiye mu a ko ina, musamman waɗanda muke tare da su yau da kullum, irin su Malam Ali a Jira a Ghana, irin su Imrana Madaha Buku, da wannan ina miƙa godiya a gare su, da kuma wanda babanmu ne a wannan shirin ko da yaushe, Allah ya ji kanshi da gafara, Alhaji Dan Nana Baban Nana. Da wannan kuma ina son miƙa saƙon ta'aziyya musamman ga al'umman Fanwanki Zaria, gidan mai turare, na rasuwan Musa Usas wanda ya rasu shekaran jiya da daddare. Allah ya mashi rahama, Allah ya sa ya huta ga al'umman gidan gaba ɗaya. Da wannan kuma ina miƙa saƙon ta'aziyya ga al'umman gidanmu gabaki ɗaya, gidan Alhaji Magajin Garin Yakasai, na rasuwan babban yayanmu wanda ta rasu Labiyo kwana biyun nan. Ina miƙa saƙon ta'aziyya musamman ga 'ya'yanta kamar Lawal Abdullahi da sauransu, da kowa da kowa, iyalin gidan Magajin Garin Yakasai gabaki ɗaya. Ina miƙa ta'aziyya, Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ta huta. Ina kuma miƙa ta'aziyya musamman ga suka bi Kebi da su baban gida da su Sharehu na rasuwan Malam Ɗayyabu, wanda rasuwan shi nan ba ƙaramin asara ba ne ga al'umman Zaria ga baki ɗaya. Wannan babban malami, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Muna kuma godiya, Allah ya saka da alheri ga masu bibiyan mu wanda lokaci ne zai ba mu dama mu ambaci sunan su ba duka ga baki ɗaya. Alhamdulillah.
Madalla, masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin shi Injiniya Adamu Sado, babban mai gida Abdullahi Sado, shiri na ya zo ƙarƙashinsa. Ni Barista Haruna ke ce maku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasance da mu da safe ƙarfe 10 na safe a shirin Duniyar Mu a Yau, Sirrin Gida.